Akwai magana da Ibn al-Qayyim Jawziya yayi, magana mai kama hankali sosai a littafin Madarijus Salikin, mujallal na 3, shafi na 19. Yace idan kaga musiba ta kama ka, musiba ta riƙe ka, an yi an yi abu ya gagara, to kai ƙoƙarin abubuwa guda 10. Na farko ya ce qira'atul Qur'ani, ka mai da hankali wajen karatun Alƙur'ani, saboda duk mutumin da ya juya ma Alƙur'ani baya, to yakan gamu da bala'i. Kuma ba wai karatun Alƙur'anin ba kawai, ka ringa tadabburi wa tafahumi li ma'anihi. Na biyu ya ce a taqarrubu ila Allah bin nawafili. Ba mamaki da can kana nafila bayan sallan farilla, amma daga baya ka daina. Idan ka ga abubuwa sun rikice, ka ƙirga nafilfilu da ake da sura cibai a kowace rana. Kar ka yadda na filfilu raka a 12 nan ka rasa su. Kar ka yadda ka rasa waɗannan nafilfilu ratibai. Ya ce duk mutumin da ya riƙe nafila, wa ma taqarraba ilayya abdun, babu yadda za a yi bawa na ya kusance ni fiye da aikata abin da na faralanta mishi. Amma sai Allah ya ce wala yazalu abdu ya taqarrabu ilayya bin nawafili. Ashe duk sa'ilin da ka mai da hankali ga nafila, kana da zuwa kusa da Allah ne. Ya ce na uku, zikirin Allah. Idan ka ga abubuwa sun rikice maka, ba mamaki harshenka ya bar zikirin Allah. Sai ya ce dawamu zikirihi ala kulli hali, kar ka ma bar zikirin Allah a kowane yanayi. Ka zikirin Allah da harshe da zuciyarka, wal amal wal halu, aikin da kake shi ma zikiri. Ya za a yi aikin ka ya zama zikiri? Duk aikin da za ka yi ya dace da karantarwar manzon Allah. Idan ya dace da karantarwar annabi, zikiri ne. Wal hali fa nasibuhu min al mahabba ala qadari nasibihi min hadha zikiri. Gwargwadon zikirinka, gwargwadon sol da kake samu daga Allah. Wanda ya fi kowa yawan zikiri ya fi kowa samun son Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce na huɗu, ka fifita abubuwan da Allah yake so akan abin da kai kake so. Akwai abin da kana so amma Allah baya so, to ka bar shi. Idan ka bar abubuwan da Allah baya so, to babu shakka za ka ga canji a rayuwarka. Na biyar, mutala'atu asma'ihi wa sifatihi. Ka dubi sunayen Allah, ka ringa aiki, wato halayenka su dace da su. Faman Arafa Allah bi asma'ihi wa sifatihi, wanda ya san Allah ta sunayensa da siffofinsa, wa af'alihi, ahabbahu la mahala, babu shakka Allah zai so bawa. Na shida, mushahadatu birrihi. Ka riƙa ganin kirkin da Allah ya maka ko da ka rasa. Duk abin da ka rasa, ka daina duba ka rasa, ka riƙa duba me ka samu. Ka dinga ƙirga ma kanka ihsanin Allah da ni'imar da ya maka. Idan kana kirgawa, kar ma ka roki Allah zai baka abin da bai baka ba. Ya ce na takwas, alkhalwa fi waqtin nuzulil ilahi. Ai an gaya maka a kowace rana akwai lokacin da Allah yake saukowa sama ta ɗaya. Wai me kake jira? Lokacin da Allah ke saukowa, kai kuma kana barci? Anya kana da buƙata wajen Allah? Ibn Qayyim ya ce ka zabura wannan sulusi na ƙarshen dare, kar a rasa ka kana neman rahamar Allah. Kuma a ƙarshen al'amari, thumma khatama zalika bil istighfari wat tauba. Shi sa Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfiruna. Daidai kusan alfiji sai ka koma neman gafaran Allah. Na tara, ya zamanto ka dubi abokan zamanka. Idan musiba ta ƙi rabuwa da kai, ba mamaki kana tare da mutumin banza. Dubi abokan zamanka, masoya Allah da manzonsa ne? Idan babu, to maza ka nemi inda ake samun majalisi na karantarwa, ka zo ka zauna. Ibn al-Qayyim ya ce kar ka ce komai, zaman da kai gurin Allah yana zubo albarka ma rayuwarka. Zaman da kai a gurin garkuwa ce ta dukkan wani mai sharri. Idan ma akwai sihiri da aka yi maka, wannan zai warware. Zaman nan a gurin dalili ne da zai jawo maka son Allah da yardan Allah, idan ma da can Allah ya yi fushi da kai. Saboda haka Allah zai saukar da rahama kana wannan guri. Sai ya ce na 10, muba'abdatu kulli sababin yahulu bainal qalbi wa bainal Allah. Duk abin da aka ce maka yana raba mutum da Allah, ka guje shi. Idan mutum ya riƙe waɗannan guda 10, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce ba yadda za a yi bai samu soyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Saboda haka in dai kana neman ka ga canji a rayuwa, ka bi waɗannan matakai 10.